أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأسفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da yi mana, da ya azurta mu da Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya ƙara wa Annabi darajoji. To alhamdulillah, saboda yanayin lokaci, ga sai lamuni, muna neman lamuni, a yi mana lamuni saboda lamunin manzan Allah alaihi salatu wassalam. To a gaskiya ne yau taron guda biyu ne. Abu na farko, a irin wannan wata, a irin wannan dare, a irin wannan rana, Allah subhanahu wata'ala ya wanke duniya, ya tsarkake duniya, ya haskaka duniya, ya saukar da Nabiyyun Rahmati alaihi salatu wassalam. Ma'ana 11 ga watan Rabi'ul Awwal, daren 12 aka haifi shugaban duniya alaihi salatu wassalam. To kun ga wannan rana, rana ce ta musamman, rana ce ta daban da Allah subhanahu ta'ala ya mana tagomashi, Allah ya girmama mu, ya yi mana falala, ya yi mana baiwa, ya yi mana rahama, ya yi mana ni'ima da ya ba mu Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan kuma gashi an yi hatama na littafin salatin manzan Allah, Dala'ilul Hassan wal Hussein, salatai ne na Annabi a ciki. To kuma aka haɗa duka da wannan dare da wannan walima, duka za a tattauna a kan shi Annabi alaihi salatu wassalam. To kun ga wannan abu ne mai girma, don wannan daren gaba ɗaya mana kaɗan a kan a yi duka waɗannan bayanai. Allah subhanahu wa ta'ala wato ya wanke duniya da manzan Allah alaihi salatu wassalam. Sai da Amina, Allah ya ƙara mata girma, Allah ya ƙara mata daraja, Allah ya ƙara mata falala, Allah ya ƙara mata rahama, Allah ya ƙara mata kusanci da shi. Domin me? Ta zo mana da alkhairin da wata uwa a duniya bata taɓa zuwa da irin alkhairin da sai da Amina ta zo da shi ba, don ta gaji yadda duk wata uwa sai da Amina. Saboda me? Ta zo mana da Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Shi kuma arziki ne ga duniya, arziki ne ga lahira. Ka sani ko baka sani ba, kana cikin arzikin. To ita sai da Amina ita ta zo da wannan arzikin. An gane ai. To shi yasa in kana so ka ga 'yar aljanna, to kalli sai da Amina. Domin me? Sai da Amina wato tun da ta samu ciki da shugaba alaihi salatu wassalam, take ganin annabawa iri-iri, take ganin mala'iku iri-iri suna zuwan mata. A wata na farko Annabi Adam shi ya fara zuwan mata a wata na farko da samun cikinta.
A wata na biyu Annabi Shisu ya zo mata. A wata na uku Annabi Nuhu ya zo mata. A wata na huɗu Annabi Hudu ya zo mata. A wata na biyar Annabi Ibrahim ya zo mata. A wata na shida Annabi Ismail ya zo mata. A wata na bakwai Annabi Musa ya zo mata. A wata na takwas Annabi Isa ya zo mata alaihi salam. Kun ga annabawa ne, kuma kowane annabi ya zo zai mata bushara: kin samu ciki da wani annabi mai girma, kin samu ciki da shugaban duniya da lahira, kin samu ciki da haka fa suke ta mata bishara, suna gaya mata wannan annabi ne, a annabawan ma Allah bai annabi irinsa ba. Shi yasa ita Sayyida Amina tun kafin ma ta haifi Annabi alaihi salatu wasalam ma ta yi imaninta, saboda me? Ta san wa za ta haifa, wanda za ta haifa annabi ne, kuma ta yi imani. An gane ai. To Sayyida Amina, kun ga Allah subhanahu ta'ala bai mace mai daraja kamar ta ba. Wacce take gaban Sayyida Amina mace ɗaya ce tak, ta ce Sayyida Fadima. An gane ai. Ita ce kaɗai rak take gaban Sayyida Amina, amma in ka cire ta to babu kamar Sayyida Fadima. Saboda ai wata rana Sayyida Fadima ta yi sallama gidan Annabi: "Assalamu alaikum ya ahlul baitin nubuwa." Annabi yana da'irar tsakiyar matansa yana karanta musu hadisi. An gane ai. Ga Sayyida Hafsa, ga Safiya, ga Juwaira, ga Aisha, ga Saudat, ga Zainab, ga Safiya, ga Ummu Salma, ga Ramla, sun wa Annabi da'ira yana karanta musu hadisi. Sayyida Fadima ta yi sallama, Annabi ya tsalle daga cikin da'irar su kawai, Annabi sai ya koma gefe. An gane ai. Annabi ya to ya riko Sayyida Fadima, ya ɗauko turmi aka ce dutse, Annabi ya zauna, ya ɗau Sayyida Fadima ya ɗora ta akan nan cinyarsa. Annabi ya ce: "Fadima, ba ni bakinki." Ta ba shi bakin, Annabi ya ɗau bakinsa ya sa a bakin Fadima. Annabi ya tsotsa, ya tsotsa, ya siɗa, Annabi ya siɗe. Sayyida Aisha kawai ta yi haka ta zira wa Annabi ido, ta ga Annabi ma har irin ɗan limshi ido haka yake. A'a, Sayyida Aisha ta sha mamaki. To bayan Annabi ya gama, Annabi sai ya fita, ya riƙo hannun Sayyida Fadima. Suna fita, sahabbai aka ce: "Oh, kaga Fadima, wallahi kamar su ɗaya da Annabi. In tana tafiya kai ka ce Annabi ne, in ta magana kai ka ce Annabi. Kai da Fadima za ta kwanta ta lulluɓa ta bargo, in ka zo cewa za ka yi Annabi ne, sai ta buɗe za ka gane Fadima ce." Annabi da ya ji haka, Annabi sai ya dawo, sai ya riƙe hannun Fadima, ya ce: "Ya ku sahabbaina, man arafa hazihi faqad arifaha, wa man lam ya'rifaha fa hiya Fadimatu bintu Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi, wa hiya qalbi, wa hiya ruhi, wa hiya jasadi, wa hiya bid'atun minni. Man azaha faqad azani, wa man azani faqad aza Allah, wa man aza Allah fa ma'awahu nar." Annabi ya ce: "Ya ku sahabbaina, ku sani, wanda ya san wannan ya santa, wanda bai santa ba, ita ce Fadima, yar Annabi Muhammadu dan Abdullahi, ma'aikin nan na Allah. Ita ɗin ruhi na ce, ita ɗin jikina ce, ita ɗin zuciyata ce, tsokar jikina ce. Wanda ya cuce ta ya cuce ni, ni Annabi Muhammadu. Wanda ya cuce ni kuma ya cuci addinin Allah. Wanda ya cuci addinin Allah makomarsa wuta." Annabi ya gaya sahabbai. To Annabi yana raka Sayyida Fadima, Annabi yana komawa gida, sai Fadima ta ce, a Sayyida Aisha ta ce: "Ya ma'aikin Allah, ka yi wani abu wanda mu kanmu matanka ba kai mana." Annabi ya ce: "Aisha, me aka yi?" Ta ce: "Fadima fa yarka ce, ya ma'aikin Allah." Annabi ya ce: "Ƙwarai da gaske, tsokar jikina ce." An gane fa. To amma mun ga ka ɗauki bakinka ka sa a bakinta kana siɗa, har ɗan limshe ido kake. Annabi ya ce: "Aisha, na je aljanna, na shiga aljanna, na kewaye aljanna da dausayoyinta, na ci ɗan icen aljanna, na sha zuman aljanna, na sha ruwan aljanna, na dawo nan duniya. Duk duniya in ina so na samu ɗan icen aljanna ko zuman aljanna ko ruwan aljanna, ba inda nake samu kai tsaye sai bakin Fadima."
La ilaha illallah.
Ba kwa ji wata ran ina cewa na wayi gari na ji ni a ƙoshe, to gidan Fadima nake zuwa, sai in ce ba ni bakinki, sai ta bani, sai na sha zuman aljanna ko na sha tufar aljanna. Yanzu kin san me na sha? Ta ce a yanzu zuman aljanna na sha a bakin Fadima. Sai da Aisha, in kina so ki ga 'yar aljanna zalla a duniya tana tafiya, kalli Fadima. Ke Aisha, bara ma in gaya miki, mata huɗu rak Allah ya ƙaga duk duniya, Allah bai ƙagi mata irinsu ba. Kina so in gaya miki? Sai da Aisha ta ce eh, amma ba yanzu ba, zan ma magana sai ranar girkin sai da Aisha. An gane ai, ma'ana ranar ɗakin ta. Sai da Aisha ta sa aka rangada mata ƙunshi, aka yi mata kitso, ta ci kwalliya, ta yi ado, sai ta fito. Ya ma'aikin Allah, ina tambayar da na yi maka kwanakin baya? Eh, yau a gaya min amsar. Annabi ya ce, Aisha, tattaro ‘yan uwanki mata baki ɗaya ku zo. Sai da Aisha ta kirawo ragowar matan Annabi. Annabi ya ce, to tambayar da Aisha ta yi mun, mata huɗu Allah ya ƙaga, Allah a taskarsa ta la ilaha illallah, Allah bai ƙagi mata kamar su ba. Ta ɗaya ita ce Asaida Fadima bintu Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. Ta biyu ita ce mahaifiyarta Asaida Khadija. Sai da Aisha ta ce, to ai shikenan ma, a bar ragowa, ba sai an faɗa ba. To ai ta ji bata zo a ta farko ba ita sai da Aisha, an gane ai, ta ji bata zo a ta biyu ba, kuma ta san irin san da Annabi yake mata. Ta ce abu shaka. Annabi ya ce a sai an ƙara sargowa, ai ilimi ne. Ta uku ita ce a sai da Maryam, mahaifiyar Annabi Isa. Ta huɗu ita ce Asiya ‘yar Mazahimu, wacce ake mata laƙabi da matar Fir'auna. Sai da Aisha ta ce, ya ma'aikin Allah, ka ce fa duk matan duniya. Annabi ya ce ƙwarai. Annabi ya ce, Aisha, na karanci, na fahimci magana ki. Ka san manzon Allah fasihul lisani ne.
Fasihul lisani.
In kai magana, duk irin maganar da kai, Annabi ya san me kake nufi. Annabi ya ce, Aisha, na fahimci me kike nufi. Kina nufin kin na ce duk matan duniya, kina nufin fa akwai Amina mahaifiyata. Aisha, wallahi Fadima ta fa Amina mahaifiyata a gurin Allah. An gane ai. To kun ga wannan girma da daraja na Asida Fadima. To wannan ta sa Allah subhanahu wata'ala yake darajanta Asida Fadima. An gane ai. To mu ɗan takaita a nan. Sai da Amina tana da girma, tana da daraja, tana da matsayi da muƙamin da ba wanda ya san girman sai Allah. An gane ai. Wannan ta sa a sai da Amina ta zo mana da arziki wanda a duniya ba mu taɓa samun arziki kamar sa ba, shine Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. To kun ga wannan dare, dare ne mai girma, dare ne mai daraja, dare ne mai rahama, dare ne mai falala, wanda duk masoyin Annabi ya nuna murnarsa da farin cikinsa da wannan rana. An gane ai. Shi yasa tun daga farkon Rabi'ul Awwal muke ta murna, muke ta farin ciki, muke ta annishuwa. Saboda me? Saboda wannan wata ashe Allah ya mana arziki. To daga nan har ƙarshen watan, har wani watan, muna ta nuna murnarmu. An gane ai. To mu kullum maulidi muke ba. Kullum ka gan mu, mu maulidi muke, ba ranar da za ta kama bai mi maulidin Annabi ba. An gane ai. To wanda ta sa idan ka ga wani yana inkarin maulidin Annabi, yana ainihin wato zagin maulidin Annabi, to in kana so ka ga maƙiyin Annabi, wallahi ka nuna shi kai tsaye. Saboda ai misali, bara in wani ɗan takaitaccen misali. A malam ne ya aure, an gane ai, kuma Allah ya ɗan jarrabe shi, mutum ne mai ƙaramin ƙarfi.
An gane ai. Sai aka ce yau matarsa ta samu ciki, ta je asibiti, an yi scanning, an yi mata test, an yi abubuwa, an gano tana da ciki. An gane ai. Kun san me zai fara tanadi? Zai fara tunanin ragon suna, zai fara tunanin atamfar da ita za ta sa, zai fara tunanin ya za a yi hidimar haihuwa zuwa hidimar suna. Kullum tanadinsa da shirinsa na wannan abin da za a haifa. Yau sai aka ce alhamdulillahi, matarsa ta haihu. Me aka samu? An samu ɗa namiji. A alaraya, alaraya, ake ta murna. Dalla, murnan me ake? An haihu. An gane ai. Za a je a siyo ragon suna, za a zo a ajiye. Ita matar da ta haihu zai mata atamfa, ya mata lesi, ya mata shadda, shi ma zai ɗinka. An gane ai. Wannan ɗan za a siyo masa kayayyaki. Sai a wayi gari yau kwana 3 ko 4 da haihuwa, za a raba ƙauri. Da ake, yanzu ba a san shi ba. Za a ɗan ƙulla ɗan nama da ɗan cingan, ana aikawa maƙota da gida-gida. Yau an haihu kwana 3, saura kwana 4 suna. An gane ai. Ranar suna za a ɗauko wannan ragon a yanka. Za a zo, danginsa za su zo, na dangin uwa da dangin uba. Ita ma matar danginta za su zo, dangin uwa da uba. Da Allah, saboda me aka yi wannan? Don wannan ɗan da aka haifa. An gane ai. Za a zo a taru a gidansa, a cika ana murna. Saboda me? Saboda wannan ɗan da aka haifa. In mai sakaci ne ma, wallahi sai an ɗauko mai kiɗa a ƙofar gidansa, ai kiɗa, ai kiɗa, a fito ai rawa, ai warshagare walle. Saboda me? Saboda wannan ɗan. Ya yi wata 9 yana tanadi, ya yi wata 9 yana shirye-shirye saboda wannan ɗan. Ta ɗoro ma ɗan iska ne, ya girma ya fitina al'umma, ya addabi mutane. An gane ai. Ba haka ba ne ba? To sai aka wayi gari ya yi wa wannan ɗan wannan tanadin, aka yi 19 ta arziki, aka zo aka dafa abinci, aka yi taliya, aka yi shinkafa jalof, aka yi dambu, aka yi kulela, aka yi abubuwa, aka ƙulla lemo, aka zo aka ci, aka sha, aka tashi. Dala, duk dan waye wannan? Don wannan ɗan da aka haifa masa. An gane ai. To wannan ɗan da aka haifa masa, sai Annabi ya ce a hadisi: "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in." Annabi ya ce imanin ɗayanku ba zai cika ba sai ya fi so na fiye da wannan ɗan da ya man wannan tanadin. Dalla, idan kai wata 9 kana yi wa ɗanka tanadi tun kafin ya zo, to yaya kuma manzon Allah? Wata nawa za a yi ana mata tanadi?
Ba mutum ba.
An gane ai.
Kawai.
Kun ga kenan sai a shekara cif ana yi mata tanadi ko? To wanda ta sa kai wata 9 ka ne wa ɗanka tanadi, Annabi ya ce to sai ka fi son sa shi Annabi fiye da wannan ɗan, fiye da uwa, fiye da uba, sannan ka cika masoyi, ka cika mai imani. An fahimce ni? To kun ga da wannan hadisi kaɗai ya ishi ka kafa hujjar maulidi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, mu leƙa Alƙur'ani, shi ya ce mana mai maulidi. Saboda me? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana: "Fa amma bi ni'imati rabbika." Allah ya ce mana ni'imar da na yi maka ka gode mun. Dalla, akwai ni'imar da ta kai manzon Allah? Wace ni'ima kake takama ta ita wacce ta kai Annabi? An gane ai. To wannan ni'imar da Allah ya maka, sai Allah ya ce ka gode ta wace hanya?
Ta hidiman manzon Allah.
Sai mu fito mu nuna murnar mu, mu ta maulidi.
Ta yabo, ta kasida.
To kun ga maulidin nan, farkon wanda ya fara maulidi to Allah ne. Allah shi ya fara yin maulidin, kuma ya nuna mana yadda za mu yi maulidi. Shi ya sa muke don kai Allah muke kwaikwaya. A taƙaice, a daren da tun da aka samu ciki da Annabi alaihi salatu wasalam, Allah yake ta bushara, An samu ciki da shi fa. An samu. Allah ma cewa yi, kai Jibrilu, kai shela a duniya a wannan shekarar kada wata mace ta haifi 'ya mace sai ɗa namiji, don girmamawa ga shugaban mazaje Annabi Muhammadu.
Sayyidin rijali.
Jibrilu ya shela a duniya, sai Jibrilu ya ce tsarki ya tabbata gare ka, ga wata mace guda ɗaya a wannan shekarar za ta haifi 'ya mace, don tana naƙuda, tana naƙuda, kan jaririyar ma ya dumburo, za ta haifi 'ya mace. Allah ya ce Jibril, komai fa a hannuna yake, ni nake da kun fa yakunu. A haifi ya mace, a haifi ya namiji, iko na ne fa, ni nake ƙagar ɗa namiji na ƙagi ya mace. Jibrilu, ta fito a ya mace, shafa kanta ta koma ɗa namiji don girmamawa ga shugaban mazaje. Wallahi a ya mace ta fito, a ya mace ta taho, a ɗa namiji ta ƙaraso duniya. Allah fa yake ta a shekarar fa da aka samu ciki da Annabi, duniya ta bushe ta yi ƙabas, amma duniya sai ta yi koriya. Duniya 'ya'yan itaciya suka dinga 'ya'ya ba tare da an yi ruwa ba. To a taƙaice in datse, Allah ya dinga bishara. Aka zo daren da aka zo daren da za a yi shi shugaba alaihi salatu wassalam. Allah ya ce Jibrilu, a buɗe ƙofofin aljanna baki ɗaya: jannatu adani, jannatul khuldi, jannatul uliya, jannatul jalali, jannatul na'imi, jannatul ma'awa, jannatul firdausi. A buɗe su kawai saboda shugabansu zai zo. Wuta tun daga jahimu, jahannama, hurdama, sakara, lazza, hawiya, jahannama, a rufe su baki ɗaya. Duk wanda ya mutu a wannan daren, ko kafiri ne, aljanna zai tafi. Saboda me? Saboda shugaba nabiyyu rahmatu zai bayyana. An gane ai. Allah ce Jibril, wata a yo ƙasa ƙasa da shi, taurari su yo ƙasa ƙasa. Sai da Safiya ta ce wallahi ina ɗakin sai da Amina, ni na zaci ma watan faɗuwa zai mana ɗakin.
La ilaha illallah.
Allah ya soke taurari suka yi ƙasa ƙasa, suka zama ɗuba-ɗuba. Ga wata ya zo dab da ɗakin sai da Amina. Shi ne mu fa muke sa ɗan waɗannan ƙwaya-ƙwaya, muke kwaikwayon watan da Allah ya sa. Mu ba za mu iya sa wata ba ko? Sai mu sa ƙwai. An gane ai. Shi yasa mu ma sai mu sa ƙwai, tunda ba za mu iya janyo wata ya zo nan ko tauraro ba. An gane ai. Sai mu sa ƙwaya-ƙwaye. Allah ce Jibril, ɗakin sai da Amina a fesa mata turaren ambar, a fesa mata turaren muski, ɗakin ya cika da ƙamshi. Shi yasa mu ma muke kunna turaren wuta. A zo da fes fes, kaga mutum yana fesa turare. Ba haka ba ne ba?
Ƙwarai da gaske.
Saboda ne mun ga Allah ya yi, mu ma muke kwaikwayar haka. An gane ai. Allah subhanahu ta'ala ya ce Jibril, a ɗebo mala'iku 3,000, 1,000 su je mahudan rana su kafa tuta, 1,000 su je mafaɗar rana a kafa tuta, 1,000 su zo bayan ɗakin sai da Amina su durƙusa akan digadigansu da tuta, a kafa tuta ɗaya akan Ka'aba. Waɗannan mala'ikun ana haifarsa su miƙe tsaye, wukufan alal aqdam, kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗa. An gane ai. Allah subhanahu wataala baye ba shi yasa mu ma in za mu maulidi sai mu kafa tuta a farkon layin nan, da wani ya zo wucewa ya san nan layin za a yi maulidi. Ba haka ba ne ba? Sai mu ta sa falafalai. Me muke kwaikwaya? Allah muke kwaikwaya. Saboda ne mun ga Allah ya yi. To duk in ka ɗauki maulidi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, wallahi za ka ga abin da Allah ya yi shi muke kwaikwaya. Mun yi wata magana da wani, ya ce to ai shi wannan maulidin ai bid'a ne, babu kyau ne, haram. Na ce wai kai zo tsaya da Allah, maulidi kala nawa ka sani? Ya ce a maulidi ɗaya ne mana. Ce to maulidi ba kala ɗaya ba ne ba, maulidi kala biyu ne. Wanne kake inkari a ciki? Akwai na 'yan makaranta, akwai kuma Na matasa wanda ake lacca, wanne kake inkari? Ya ce duka. Na ce to bara in ɗan warware ma wani abu da kake shakku a ciki. Kowanne zan ba bayani a taƙaice. Maulidi na 'yan makaranta, na san dalilin da yasa kuke ai ana haɗa maza da mata, za ka ga. Na ce tsaya, ƙarya kake.
Ayya.
A ina kaga an haɗa maza da mata a filin maulidin 'yan makaranta? Na ce duk maulidin 'yan makaranta ka zagaya a garin nan, za ka ga in ka je filin maulidin za a kafa dirka a can, a kafa dirka a nan, a yi 'yan ƙofa, a kafa dirka, a kafa dirka, a sa zare ko igiya a ɗaure, a ɗaure, a ɗaure, sai a ce nan wajen 'yan matan makaranta ne. Sai a samu wani malami wanda ɗaliban suke jin tsoro, sai a ajiye makujera a bakin ƙofa. Duk wacce za ta shiga ta fita yana kallanta, ita kuma tana jin tsoronsa. Allah, ba haka ake ba? Haka ake. Mazan kuma za a ce su kuma nan ne wajen zaman su. Ba haka ake ba? Na ce to duk maulidin da ka ɗauka na 'yan makaranta haka ake. Ka gaya mun meye illa. In ka ce ana haɗa mata da maza, na ce to ka hana maza da mata haɗuwa a daidaita sahu, ka ga namiji ya manne da wata, tana matsawa yana mannanta.
Alƙur'an.
Dala ba a yi? A'a. Saboda Annabi. An gane ai. Na ce to ka je duk ɗan sahun da ya ɗauko mace da namiji, ka sauke namijin ka bar macen ta wuce. Ai ba zai yi. Na ce a'a. Na ce to in wannan ba zai yi ba, ka tafi jami'a, ka je ka hana haɗuwar maza da mata a jami'a.
Benci ɗaya ma ake.
Ai ba zai yi ba. Na ce to duk matar da ta tafi kasuwa siyayya ana bangazar namiji da mace, ka je ka hana. Ba zai yi ba. Na ce to tafi Ka'aba, a nan ake addini, za a yi ɗawafi, maza da mata ake ɗawafi, ka je ka hana. Ko ka taɓa jin an ce sai maza sun yi ɗawafi sannan mata su zo su yi nasu, ko mata su fara nasu maza su zo su yi nasu? Haɗuwa ake, ga mace ga namiji a yi ɗawafi. Ko mata ka je ta je haka za ta yi.
Dole.
Ba haka ba ne? Na ce to gashi can baka je ka hana ba, sai mu nan ga mazan can ga matan nan, kuma ka zo ka dinga zagin mu ana haɗa maza da mata. Na ce to wannan ba hujja ba ce ba, in ma za ka canja tunani ka canza.
Kawai.
Na ce to na zan ɗan takaita maka a ɓangaren maulidi na 'yan makaranta. Dawo maulidin samari. Na ce maulidin samari idan za a yi shi, in baka san yadda ake ba, zo ka je yadda ake. Muƙaddara duk an raba gayyata, an raba komai, an zo filin maulidi. In za a fara taron maulidi, sai an nemo limamin masallaci na unguwar ko wani malami a unguwar wanda ake ganin girmansa da darajarsa, sai a ce akar maka da Allah a buɗe taro da addu'a. Ba haka ba ne? Limamin abin da zai fara sai ya ce salati 10 ga Annabi. Na ce to kai baka so a yi wa Annabi salatin? Ya shiru. An gane ai. Na ce malam sai ya ce Fatiha da iza ja'a, Allah ya sa ai taro lafiya a gama lafiya, ƙasar mu Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, garin mu Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, qul huwallahu kafa uku, Allah ka saukar mana da alkhairi. Kai alkhairin ne baka so? Ya shiru. Na ce to malam ya gama addu'a, sai an nemo wani gwanin karatun Alƙur'ani wanda aka san wannan alaramma ne, ya san Alƙur'ani daidai gwargwado, sai a ce malam buɗe taron da karatun Alƙur'ani. Malam in yayi ta'awizi yayi bismillah sai ya ce Muhammadu Rasulallah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari. Malam ya rangado karatun Alƙur'ani. Na ce karatun Alƙur'ani ka gaya min bid'a ne ko ba bid'a ba ne? Ya ce ba bid'a ba ne ba. Na ce to waccan addu'ar da salatin da kulhuwan lawun da yi wa ƙasa da addu'a bid'a ce? Ya ce a'a. Na ce kuma ai kuna taron yi wa ƙasa addu'a ko? Yau ai a Katsina, gobe ai a Jigawa, yau ai a Kano. Na ce to shi kenan. Malam ya yi karatun Alƙur'ani, sai an nemo wasu malamai waɗanda aka yadda wannan garin an yadda wannan malami ne. Sai a ce malam da Allah muna so a yi mana bayani akan mu'ujizar manzan Allah. Da Allah Annabi bai mu'ujizar ba? Ya karanto Annabi ya kira wata in ita rabata sa'atu wa shaqqal.
Malam ya karanto mu'ujizar kiran wata, ya yi ta kiran dutse, ya yi ta kiran bishiya, ya yi ta hira da damo, ya yi ta hira da barewa, ya yi ta hira da raƙumi, ya yi wannan, ya yi wannan, ya yi wannan, ya karanto mu'ujizar manzon Allah, zukata su fari, su daɗi. Sai a ce to da Allah malam, muna so a yi mana bayani akan haƙƙin zumunci. Allah ya yi mana bayani akan zumunci, annabi ya mana wannan. A ce to da Allah muna so a gaya mana zamantakewar annabi da iyalinsa, dan kai ka ji yadda annabi yake zamantakewa da iyali, kai maka koya. Wannan ya zo ya karatu, wannan ya zo. Na ce dan Allah menene bid'a a cikin waɗannan karatuttukan na malamai? Ya ce babu. Na ce to an gama karatun baki ɗaya. Sai a ɗauko kulli, a ɗauko abinci a plate plate. Wani ya yi ni bai ci abinci ba wallahi Allah. A ɗauko a ajiye masa, malam ya ci abinci, a ɗau ruwa a ajiye masa ya sha. Zai tafi a ce malam ga kulli, wai ka fi ka ƙoshi kuma a baka kulli kai guziri da shi. Malam ya tafi da shi gida, yana zuwa ya buɗa kawai ya ga lemo, ya ga mutufam, ya ga cincin, ya ga kaza ta yi haka. Allah, daman an jima ba a haɗu ba. Malam ya ce wai a Allah ya ƙara wa annabi da Allah. Malam da Allah ba haka ba ne ba, to kuma ka ce ba za mu yi maulidi ba? Dan Allah menene bid'a a cikin wannan baki ɗaya? Malam in ya sai a ce to da Allah a samu wani babban malami ya rufe taron da addu'a. Shi ma malam ya karanto addu'a, sai a shafa, shi kenan an sallami kowa. Dan Allah, dan Allah menene abin kyamata a maulidi? In ba za ka yi ba, ba za ka je ba, to ishiru, kame bakinka. Duk abin da aka ce ya shafi janibin annabi, ko menene shi, to a yirɗinka. An gane ai, in dai an ce wannan abin ya taɓa annabi, ya kusanci annabi, ya kusanci annabi, wallahi ka kula da wannan abu, ka kiyaye shi. Kana tuntuɓe Allah zai tarkata ka ya fatali da kai. An gane ai. Yanzu Abu Lahabin, da Allah ba wan mahaifin annabi ba ne ba? Da ya taɓa annabi ya suka da Allah?
Kaca kaca.
Allah ce tabbat yada abi lahabin wa tabba.
Tsinuwar ta tabbata kawai.
Har gobe in muna sallah sai mun tsine mar.
Kawai.
Allah ya ce hannun Aba Lahab ta taɓe. Allah ya tsine mar, ya la'ance shi, ya ɗauko matan ma ya kara, ya ce wa mar'atuhu, har matarsa Ummu Jamila, Allah ya haɗa ya tun kuɗa su jahannama. Saboda me? Ya taɓa annabi Alaihi salat.
Sallallahu alaihi wasallam.
To duk wanda ya taɓa annabi, ka sani ko baka sani ba, da Allah kake.
Wallahi.
Wallahi Allah sai ma raga raga. An gane ai. To wannan ta sa da an ce yau ga abu ya ratso ta shashin annabi, to kula da wannan abu. An gane ai. Allah ya ƙara annabi daraja. To wannan ta sa a ga sai lamuni.
Allah ya ƙara kusanci.
An gane ai, ba zan tsawaita da yawa ba.
Na'am.
To salatin manzan Allah, saboda wallahi in kwana za mu a nan,
A kuma
duk abin da aka faɗa in aka wuce shi ba za a maimaita shi ba. Ai annabi yana da faɗi, ga yawa, ga zurfi, ga daɗin faɗa, ga shi kullum sabo da shi, alayhi salatu wassalam. An gane ai. To salatin manzan Allah abu ne wanda yake da girma da daraja. Allah ne ya ce mi salati, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Da Allah ya saukar da wannan ayar, Jibril ya kawo ta, annabi ya kai ya kawo, ya ce to ya Jibrilu, ya za a yi salatin? An gane ai. Sai Jibril ya ce to Allah ya ce ga yadda za a yi. Sai ya saukar da salatul Ibrahimiyya, ya ce to gashi Allah ya ce a yi wannan salatin. Annabi ya karanta wa sahabbai. An gane ai. To da ya karanta musu, shi annabi a kansa sai baya yin salatin. An gane ai. Sai ga Jibrilu, ya ma'aikin Allah, Allah ya ce ya baka yi wa kanka salati. Allah yana yi, ya gayyaci mala'iku, ya gayyaci masu imani. Allah ya ce kai ma kai wa kanka salati.
La ilaha illallah. Girma ya kai.
To shine fa annabi yake wa kansa salati.
To salatin, wani zai ce ni ina ta salati, ina ta salati. Malam ɗazu ya ja hadisi, zayyanu majalisakum. Annabi ya ce ku ƙawata wajen zaman ku da yin salati a gare ni. Fa inna salatukum alayya, me annabi ya ce? Nurun lakum yawmal. Annabi ya ce haske ne a gare ku ranar alkiyama. To bara mu shiga alkiyaman nan, mu leƙa cikin ta ɗan kaɗan, mu ji yaya salatin annabi yake a ranar alkiyama da annabi ya ce haske ne a gare mu. An gane ai. Idan aka tashi alkiyama, farkon wanda za a fara wa hisabi manzon Allah. An gane ai. To a taƙaice yanzu shi annabi zai tafi aljanna, mala'iku 70,000 a gaban annabi, 70,000 a baya, 70,000 a daman annabi, 70,000 a ɗaya daman annabi. Kun san ba bai da Annabi duk dama ce da shi.
Ba mutum. Dama da dama ba.
An gane ai.
Sallallahu.
To nan 70,000, nan 70,000, nan 70,000, nan 70,000, ana yi wa annabi salati. Annabi zai haye siraɗi, tunda Allah ya ce wa in minkum illa waridaha. Allah ya ce babu ɗaya daga cikin wanda ba zai haye ba. Sabai suka ce ya ma'aikin Allah, har kai? Annabi ya ce har ni. Annabi yana haye siraɗi, Annabi zai tunkari aljanna.
Ta gigi.
Ati babal jannat yawmal qiyamati. Annabi ya ce zan je ƙofar aljanna ranar alkiyama, fa astafsihu, sai na kwankwasa ƙofa. Fa yaqul khazin man anta? Sai mai tsaron aljanna Ridwan ya ce wane ne kai? Fa aqulu Muhammadan, sai na ce annabi Muhammad ne. Kun san me zai ce? Bika umirtu, da kai aka umarce ni, Allah aftaha li ahadin qablaka, kada na buɗe wa ɗaya kafin kai. An gane ai. Annabi yana shiga sai ya fito, tunda annabi in bai shiga aljanna ba ta zama kongo.
Ba wanda zai
A wallahi annabi ya tafi jahannama, can za mu tafi.
Wallahi tallahi.
Alga to me za ka yi a aljanna? Aljanna ba annabi ai ba magana, ta zama lami.
Wallahi.
An gane ai. To wanda ta sa annabi yana fita sai ya tafi kwarin ƙofar jahannama.
Zero ce.
Annabi kawai sai ya tsaya, mala'iku su ce tsarki ya annabi Muhammadu, aljanna. Annabi ya ce na sani. Sai an yi hisabi, sai wannan ya zo ya ce tsarki ya tabbata gare ka, kaga wannan a duniya wallahi ya zalunce ni. Zalunci? Eh, me ya maka? Mun tsini na yi. To biya shi. Ba kwandala, ba dirhami, ba naira, ba sefa, ba rufi, ba karo, ba dala, ba ka da kawai anini. Sai Allah ce to a ɗibi ladansa gwargwadon muntsinin da kai a ba wannan, sai a ɗiba a bashi. Sai wannan yanzu wallahi wannan ya ci min ₦10 ta a duniya, kuma wallahi ina buƙata. Allah ce biya shi, baka da ₦10. A ɗibi lada gwargwadon ₦10 a bashi. Wannan ya zo ya harare ni, wannan ya zo ya cije ni, wannan ya zo ya dake ni, wannan ya zo, duk abin da kai na laifi wa wani. An gane ai. Masu bin ka bashi su zo, sai an gama baki ɗaya an ɗibi ladanka duka an bayar. Ka wayi gari ladan sallah, ladan azumi, ladan zakka, ladan hajji, ladan umara, duk abin da kai na lada baki ɗaya an tarkata an yi biyan bashi da shi. Sai ka wayi gari baka da lada ko ɗaya. Wannan fa sai ta faru a lahira, ka sani ko baka sani ba, haka za ta kasance. Allah ka yafe mana. An gane ai. Sai wasu su zo, ya Ubangiji, wannan ayye mun kaza, biya shi. To kai kuma ba lada, sai a ɗauko zunubin wannan gwargwadon abin da kai sai a jibga ma. Wannan ya zo, nima ina bin sa, Allah ce biya shi, ba lada, a ɗebo zunubi gwargwado a jibga ma, a ɗebo, sai an gama tara ma zunubi heu, Allah ce ga siradi nan aje a wuce. Sai an tarkato al'ummar annabi waɗanda waɗannan sun cancanci su shiga wuta, za a kai su wuta. Duk an tattaro baki ɗaya, ana zuwa bakin kwarin wuta kawai sai a tarar da annabi alaihi salatu wassalam a tsaye. Annabi ya ce kai, waɗannan ai na shaida su al'ummata ne. Mala'iku su ce ya ma'aikin Allah, ya aka yi ka gane su? Annabi ya ce na gane su da gurbin alwalarsu, ga su nan duk yana haske, fuskarsu, hannunsu, ƙafafuwansu, duk inda suke alwala yana haske. Na gane su. Ina za a kai su ya ma'aikin Allah waɗannan?
Ai sun cancanci su shiga wuta. Annabi ya ce ku dakata. Sai annabi ya juya ce, kai, wai shin ba ku san Alƙur'ani ba? Sai mu ce mun sani. A cikin Alƙur'ani ba ku ji wani an ce masa Muhammadu ba alaihi salam? A mun san shi. Ba ku taɓa masa salati ba? Wannan ya ce ne 10, wannan ya ce ne 20, wannan ya ce ne 30, wannan ya ce ne 100, wannan ya ce ne 1000, wannan ya ce miliyan, wannan ya ce tiriliyan, wani ma ya ce ba adadi. Annabi ya ce da mala'ikun, to kun ga Allah baya biyan bashi da ladan salati na. Allah ya ce duk wanda ya min salati ɗaya, Allah shi kuma zai masa salati guda 10. Ba lada 10 ba, salati 10 Allah zai ma. To a salatin da Allah ya yi masa guda 10, a ɗauki guda tara a ajiye shi safaya, a ɗau guda ɗaya. An gane ai, a ɗora a kan mizani. Ina mai tabbatar muku lada ɗayan nan sai ya rinjayi zunubinsa baki ɗaya. A koma. Kai, banda annabuwa Allah zai ce a kai shi wuta ya ce a dawo? Amma annabi ya ce a koma, a dawo. Amin. An gane ai. Ana dawowa, Allah ya ce yaya? Mala'iku su ce tsarki ya tabbata gare ka. An tura su za a kai su wuta, an tarar da shugaba jagaba nabiyur rahmat a bakin kwarin wutar a tsaye. Ya ce a dawo, ai sun mar salati. Wannan salatin kai masa wanda ya guda ɗaya kai mar guda 10. Sai Allah ce kun ga ku dakata, duk ma ku tsaya. Wai da shi annabin ya ce a dawo, kun yi sa'in sa da shi, ya ce ku dawo kun ce a'a, ya ce kun ce tsarki ya tabbata gare ka, iliminka ya riga mu sani. Ai yana cewa mu dawo muka dawo, ba mu tsaya sa'in ja da shi ba. An gane ai. Sai Allah ce to na rantse da zati na da ruhin da ke jikinsa, da a ce yana cewa ku dawo kun yi sa'in sa da shi, da na shafe ku daga cikin mala'iku, na ƙagi wasu mala'ikun na dasa su a aikinku, sun je sun bar abin da yake so a yi mar, ku je abin da yake so a yi a yi. Sai a dawo ta ƙaƙaƙaƙaƙa. Ana zuwa annabi ya ce yaya? Ya ma'aikin Allah, Allah ya ce yadda ka ce a yi haka za a yi. Annabi ya ce aljanna. Ina 'yan jannatul kuldi, ku bi ta nan. 'Yan jannatul uliya, ku bi ta nan. Ina 'yan jannatul na'imi, ku bi ta nan. 'Yan jannatul ma'awa, ku bi ta nan. Ina 'yan jannatul firdaus? Mu ce ga mu nan ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce to ko kuma ku taho, ku taho, ku taho. Nan duk 'yan jannatul firdaus ne. Muna tare da, kun san jannatul firdaus ta annabi ce. An gane ai. To muna tare da annabi. Annabi ya ce ku zo mu tafi aljanna. Haba malam, jagaban ya ja gaba, mu kuma muna baya, muna ta salatin alaihi salatu wassalam. To kun ga shi yasa ya ce nurun lakum yawmal qiyamati. To in ba kai wa annabi salati ba, me kake da shi? Ba dai sallah ba ce, to an biya bashi da ladan. Azumi ne kake takama, an biya bashi. Zumunci ne an biya. Salatin dai da ake cewa karmi, to shi ɗin shi zai cece mu. Yanzu ba ana Dala'ilul Khairati ba? Karfe nawa ne yanzu? Na san yanzu 9 ta kawo kai. 9, 10 saura minti 9. Bara mu karasa minti 9 nan. An gane ai. Dala'ilul Khairat da ake ji da gani, wallahi dalilan alkhairi ne. Shi mai Dala'ilul Khairati ai ya zo wuce, mafarauci ne asalinsa, shi ɗan farauta ne. Ya zo wucewa ta daji, ishirwa ta ishe shi, yana buƙatar ya sha ruwa. Ya zo bakin wata rijiya, ga ruwa a rijiya amma kuma babu gugan ja, ya rasa yadda zai. Sai ga wata baiwar Allah ana ce mata Sayyida Amina, ta zo wucewa, ita ma buƙatar ruwa sai ta kama ta. Tana leƙa ruwan, ta ce kai ruwa, dan ni taso. Sai ruwan su ya taso daga ƙasar rijiyar ya zo sama, ta kan fata ta sha, shi ma ya sha. Ta ce koma, ruwan ya koma. Ta juya ta tafi, ya ce ke baiwar Allah, wace ce ke haka kike da irin wannan girma da daraja da karama? Ni ban yi ba, ina namiji ke kina mace.
Ta ce, kai wane ne kai? Ya ce, ni ne Muhammadu bin Sulaimanul Jazuli. Ta ce, radiyallahu ta'ala anhu. Ashe ta ma san shi, tana ganin girmansa, ba ta san shi ba a ido. Kai ne? To ya aka kaza? Ya ce, wallahi ni ma abin ya ban mamaki. Ya ce, to ke na cikin ce ruwa ya taso don ke? Ta ce, eh, ai hakan da nai ba kaina na nuna ba, ina tare da annabi ne, saboda ina lazimtar salatin annabi. Ya ce, gaskiya ne, salati ne ya baki wannan? Ta ce, eh, salati. Ta ce, eh. Ya ce, na gode. Kawai ma Jazuli kawai sai ya juya ya tafi. An gane ai. Da ya tafi kawai sai ya shiga halwa, ya dinga salati, ya dinga ƙirƙirar salati, yana duba littattafai, yana tsamo wasu salatai na littattafai yana rubutawa. An gane ai. Yana zuwa fahuwa, ya ce Allah in ai an san fahuwa sayyidul awwalina, ya ce Allah in ka karɓi salatin Allah nuna min na gani. Yo ba sai ga malam akan buzunsa a sama ba, yayi yawo yayi yawo ya dawo ɗakin sa, ya ce eh, za a ci gaba, Allah ya karɓa. Ya ci gaba, ya ci gaba, sai da yayi sahibul husni wal jamali wal bahajati wal kamali wal bahai wal nuri wal wildani wal huri wal ghurafi wal qusuri wal lisani shakuri wal qalbi mashkuri wal ilmi mashhuri wal jaysh. Ya dinga yaban annabi. Yana gama sahibul husni ya shiga Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin annabi zahidir rasulul malaki samadul wahid. Ya yabi annabi. Yana zuwa ƙarshen ta kawai sai ya rufe dala'il, sai ya ce ne hatama. Kawai sai ya ji wani hatafi ya ce, a'a, haba, ka yabi masoyinmu, ya mu baka yabe mu ba? Sai ya fara Allahumma ya zal mannu allazi la yukafu imtinanuhu wa dawlal ladhi la yujaza in'amuhu wa ihsanuhu, nas'aluka bika wa la nas'aluka bi ahadin ghayruka an tudlika alsinatina inda su'ali wa tuwaffiqna li salihil a'mali wa taj'alna min al-aminin. Ya dinga kirari Allah. Sai da ya je ya huwa ya man la huwa illa huwa ya man la ilaha illa huwa ya azaliyu ya abadiyu ya dahariyu ya daimuyu ya man huwa hayyul ladhi. Ya dinga kirari ga Allah.
Wa ilaha kulli shay.
Sai da ya gama sai ya ce to ne hatama. Da ya gama sai ya ɗauko wannan littafin na dala'ilu, sai ya tinkari wannan rijiyar don ya ga cewar Allah ya karɓa. Tazararsa da rijiyar misali zai daga nan Gwammaja zuwa ƙofar ruwa. Kawai sai ruwan rijiyar ya yi ambaliya, ya dinga kwaranyowa yana biyo hanyar da mai dala'il yake. Sai ya gane to Allah ya karɓa. Sai ya tafi wajen malaminsa. An gane ai. Yana zuwa ya ce, akar makallahu, wallahi wani hidima ne wa annabi. An gane ai. Me kai? Sai ya ba shi littafin dala'il, ya ce gashi nan, a duba a gani. Malam da ya kalla, ya duba, ya duba, akwai abokan karatunsa su uku. Man da Jazuli da ya tashi ya tafi, hasada sai ta ɗarsa a zukatansu. Ha ba malam, wannan ai kawai da yayi dai abubuwansa ne, wannan ai kaza. Sai hasada sai ta kama su. An gane ai. Shi ma malam abin sai ya motsa.
Wayo.
Da ya shiga gida ya ajiye littafin dala'il a cikin ɗakin littattafansa, irin kamar ka ce library. An gane ai. Sai dare yayi, sai kira wani yaron, sai ce wannan dala'ilin aje a banka mar wuta. Malam ya ba da umarni, shi kuma ɗan aike yana zuwa sai tunna a ɗakin wuta.
Ayya.
Malam ya tuna, kai, akwai wasu takardu masu mahimmanci, ina ɗaki ya wuta, amma ga dala'ilin nan ƙarau, ba abin da ya same shi. A daren waɗannan abokan karatun malam mai dala'ilu sai suka yi mafarki da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce, kai, yanzu a yi min hidima ta salati shi ne ka dinga hasada kana kaza, to ba za ka gani ba. Annabi sai ya shafi idansa. Ɗayan ma haka. A daren duk annabi ya je musu, har malamin suka wayi gari duk sun makanci. Da ɗan jagora aka zo ƙofar gidan malam.
Aka yi sallama, malam ya fito, shi ma fa sai duru-duru ba ya gani. A'a, malam ya ce, kai ba fa na gani, daren jiya fa annabi ya zo min, ya shafi idona, ya ce ni da gani har abada sai wannan mai dala'ilin ya shafi idonmu, shine warakanmu. To yanzu ya za a yi? Suka ce to malam, ai a tafi wajensa. Da ɗan jagora aka zo ƙofar gidan mai dala'ilu. Malam mai dala'ilu ya fito, yaya aka rama kallon ganin yaya? Ya ce wallahi mun yi mafarki da annabi, kaji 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 kaji. Sai ya ce to ai nema daren jiya annabi ya zo min, ya bani labarin duk yadda ya yi da ku, kuma ya ce ba za ku warke ba sai na shafi idanuwanku. Malamin ya ce to malam bai dala'ila, ai mana afuwa, ai yafe mana, ai mana afuwa. Mai dala'ila ya ce to ai ni babu komai a zuciyata, wallahi na yafe muku, daman hidima ne wa salatin manzan Allah, an gane ai. To kuma ko wani abu ya ɗan ɗarsu a zuciyarku, to kai ka ji. Sai ya shafi idansu, kowane duk idansu ya warke. To ɗaya a ciki ya ɗau aniyar cewar wannan dala'ilin sai na yaɗa shi a duniya, an gane ai. Kawai sai ya dinga yaɗa shi, ya dinga yaɗa shi. Shine a ƙarshe Allahumma aghfir limuwallifihi warhamhu ko waj'alhu min al-mashhurin fi zumratin nabiyina was-siddiqina wa shuhada'i wa salihin. Sai menene a gaban? Wa ghafir Allahumma limusayyihi abdika ibn Yusuf ibn Muhammad. Shi ma sai ya dinga ya ce to Allah kai gafara ga wanda yayi wannan dala'ilin, wanda shi ma ya ta yaɗa shi, Allah kai ma sani ni ma cikin rahama. To fa yaddin kuma fa ɗan ƙasar Morocco ne, ɗan Morocco ne pass, amma yanzu ga dala'ila a Gwammaja layin Isa Ahmad, a ɗakunan mu ma duk ga dala'ila ne, ya dinga yayata dala'ilu, ya dinga yaɗa shi. To kun ga wannan dala'ilin a ƙarshe, ƙissa ta ta ƙarshe, ni a kankin kaina na ga dala'ilul khairat ƙiri-ƙiri. Kun san me nake nufi? Wata rana akwai ƙanwata wacce take bina, ba ta da lafiya, tana fama da ciwon ciki, kuma ciwon cikin nan yana matsa mata lokaci da sa'i. Ran nan na shigo gida, salamu alaikum, kawai sai na ga tana ta murƙuso su, ta kasa kwance, ta kasa zaune, ta kasa tsaye, ta rasa me, duniyar ta kuntace mata. Wallahi da na kalle ta kawai sai hawaye zar. Na ce me yake damun? Ai ciwon cikinta ne ya motsa. Na ce a'a, ta sha wannan, an yi wannan, an rasa duk yadda za a yi da ita. Na rantse da zatin Allah ne na fidda rai ma da ita mutuwa za ta. Hankali ya tashi, sai na shiga ɗakina, sai na ɗau dala'il. A lokacin ana cikin jazaba malam, minti 15 na yi saukar dala'il a da kwata, minti 15 wallahi na sauke dala'ilu. A'a, ina ɗaukar dala'ilu sai na shiga ɗakina, sai na ɗauki ruwa bai fi rabin kofi ba. Duk darasi ɗaya sai na karanta min annahu har zuwa ƙarshen ta. Duk darasi ɗaya sai na karanta min annahu, sai na tofa. Minti 15 na idar, na fito. Na ce tana ina? Bawa mu ta ce ga ta. Na ce to a bata. Ta riƙe kofin, hannunta yana rawa, ruwan ma yana neman ɓarewa. Sai na ce da babanmu a yi bismillah a bata ta sha. Na rantse da zatin Allah ba zan ka fara ba. Babanmu ita ta yi mata bismillah, ta ce buɗe bakinki, ta haka ta sa mata. Wallahi tallahi ba a ɗau ajiye kofin ba sai naga tana dariya. Ita ƙanwatawa kawai sai naga tana dariya. Na ce a'a, yaya? Ta ce na ji abin gaba ɗaya babu abin da ke damuna, ya na daina ji.